Sauyawa ba. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda. Da rantsuwa Rabbul izzati yake faɗa, zaka samu mafiya mummunar gaba da ƙiyayya ga muminai, Allah ce su ne Yahudawa. Da haka musulmin da zai daukaki Yahudu, to ya daukaki ƙololuwar maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya muminai masu imani da Allah. Amin.
Akwai bambanci.
Daga abin da ke tsakaninmu da su.
Akwai bambanci tsakanin daukakar da mu'amala da ake yi da su.
Daukaka kamar runguma, wato alaƙa ta ƙud da ƙud shine ɗaukaka.
Sai dai ta baya baya kenan. Sai dai ta baya baya.
Sai ta larura.
Allah gafarta malam.
Hukuncin larura kuma a musulunci daban yake.
Na'am, Allah gafarta malam.
Hukuncin larura daban yake.
Na'am.
Amma bisa zaɓinka, yanzu duniyar nan cike take da 'yan business.
Haka ne.
Daga mahudar rana zuwa faɗar rana. To kai musulmi ka rasa waɗanda za ka yi alaƙa ta business da su sai Yahudu, ka cuci kanka.
Haka.
Ka zalunci kanka. Duk wannan ƙasashen, duk in ma wasu masu kuɗi ne ƙazamai daga cikinsu, duk miliyoyin da suke birjika a filin duniyar nan, nemo suka yi mu'amala da su. Daula ce ana cewa wani suna menene, suna da fasaha ta noma, suna da fasaha ta wane ne, ta duk shaci faɗi ne.
To. Na'am.
Ai duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah.
Na'am. Na'am. Ba su da komai.
Wannan tambarin tun daga ran da Allah ya buga musu shi yana nan tare da su.
Matsiyata ne.
Ai kaskoki ne.
Na'am.
Ba su da wani abu nasu da kansu.
Na'am.
Kaskoki ne. A jikin Amerika suke tsotsar jinin.
Na'am.
A yanzu kuma abin takaici da ƙasashen wasu Larabawan kaskoki ne, amma ba su da nasu na kansu. Yanzu a yau Congress, Majalisar Amerika ta dakatar da biliyoyin da ake talawa Isra'ila a shekara, ta gama karewa, ta gama rugujewa. Budget ɗinsu daga Amerika yake. Daga Amerika yake. Shi ne wahablin minan nasi. Har yau a haka suke.
Allah.
Har yau kuma har abadan abada a haka za su tabbata. Ai tsakanin musulmi da Yahudu, tsakanin musulmi da daular Isra'ila, ai tutar jihadi ce. Sai mun yanto Al'aqsa, sai mun yanto birnin Qudus. Wannan shi ne abin da yake tsakaninmu da su. Mu fafare su har sai mun kore su daga birnin Qudus, mun tsarkake Almasjid al-Aqsa daga daudarsu da ƙazantarsu. Wannan shine abin da yake tsakanin musulmi da daular Yahudu. Abin takaici mu daulolinmu na ahalis sunna mafi yawancinsu duk sun je sun kai cappa. Kuma ko za mu ji daɗi ko ba za mu ji daɗi ba, su waɗanda muke ganin abokan hamayya ta su 'yan Shi'a, daular su kuma ita ce a yau ba wanda yake tsaye da fafatawa da artabu da Isra'ila irinsu.
Gaskiya ne.
A yau ba barazana ga Isra'ila irin Iran, ba barazana ga Isra'ila irin Hezbollah. Muku namu daulolin sun je sun kai cappa, sun mayar da su 'yan lele, sun daukake su, sun karya umarnin Allah tabaraka ta'ala.
Sun miƙa wuya. Subhanallah. Subhanallah.
Ai halinsu game da annabin ba zai sauya a kanmu ba.
Haka fa.
Irin gabar da suke da ƙiyayyar da suke ga sayyidina Rasulullahi, ai muddin muna tare da shi tana nan.
Gaskiya ne.
Bata sauya zani ba.
Gaskiya ne.
Tsakaninmu da su kamar da sayyidina Nuhu ne yake faɗa ne, wabada baini wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan.
Ya bayyana.
Wannan shine tsakaninmu da su.
Allah ya laɗa.
Amin.
Na'am.
Amin.
Da haka ina kira ga manyan shugabanninmu a daina ruɗarsu, a daina darasu da cewa suna da wata fasaha. Ba su da wata fasaha. Ta sata ce. Ko su sata a wajen Amerika, ko su sata a wajen Koriya, ko su sata a wajen Japan, ko a wajen China a yanzu. Kuma inda duk kake zancen fasaha a yau ta zamani, ga China nan, ba a fannin da China bata ci gaba ba. Ga Koriya nan, su ma ba a fannin da ba su ci gaba ba. Ga Japan ɗin, ka in ma kayo ƙasa-ƙasa ga ba'alin ƙasashenmu masu ƙanshin musulunci, Irin su Malaysia nan,
Turkiya. Turkiya.
Irin su ga Turkiya, wanda ita yanzu ta taso ka'in da na'in, tana ta haɓaka sosai, ta sama ta shiga ita ma sahun masu ci gaban sosai.
Gaskiya ne.
To duk waɗannan ina ka kai su?
Gaskiya ne.
Kana gwamna kana so ka kawo wani abu na ci gaba a jihar ka, kana sarki kana so ka kawo wani abu na ci gaba a masarautarka, je ka Turkiya.
Gaskiya ne.
Je ka ƙulla alaƙa da mu'amala da su, 'yan uwanka ne musulmi. Addinin da kake shi suke, alƙiblar da kake kallo ita suke kallo, littafinka shine littafin su, manzanka shine manzan su, abin da zaka ci shi za su ci.
Ga wayewa.
Ka ƙarfafa zumunci na musulunci, kuma sannan ka rabota da ci gaban da wayewar na zamanin.
Gaskiya ne.
Me Isra'ila za ta nuna Turkiya yau a fagen fasaha ta zamani ta ci gaba? Me za ta nuna musu?
Babu. Tsaye take da kafarta.
In ma abin da kake nema ya tsallake ci gaban Turkiya, to ga Koriya can. In ya tsallake Koriya, ga China nan.